Mun yi tafiya tare da manzo sallallahu alaihi wa sallama
وهو صائم.
yana azumi.
فلما غربت الشمس
Yayin da rana ta faɗi, sai ya ce da cikin daga sashen wanda suke tare da shi, mutanen da ke tare da shi, kaiwa ne, ka sauka lana, kai mana kwaɓi, ka kwaɓa mana abin sha.
قال لبعض انزل فاقدح لنا. فقال
Sai mutumin ya ce, ya Rasulallahi, lau amsaita, da ka bari dare ya yi.
قال انزل.
Sai ya ce, sauka kai maka ka kwaɓa mana abin da za mu sha, ko ka dama mana abin da za mu sha.
قال عليك
Sai mutumin ya ce, har yanzu fa da ragowar ne, ai dare bai ba.
قال انزل فالجنة.
Manzo Allah ce, sauka na ce, ka dama mana abin da za mu sha.
قال فنزل فدعا له
Ya ce, sai mutumin ya sauka ya kwaɓa musu ko ya dama musu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha.
فشرب ثم قال إذا رأيتم
Sannan ya ce, in kun ga dare ya taho daga nan, haƙiƙa mai azumi ya kai ƙarshen azuminsa.
فقد أفطر الصائم. وأشار
Ya yi nuni da hannunsa wajen gabas.
متفق.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin. Wannan yana tabbatar da cewa da zarar rana ta faɗi ai shi kenan. Mai azumi ya gama kai azuminsa, amma fa rana ta faɗi ba cewa aka yi girgije ya rufe haskenta ba. Dan sau da yawa lokacin sai zama girgije ne ko wani abu ya rufe haskenta, amma haka kawai wasu masu karambani su ce yo ai tun da gari ya yi duhu kamar alamar magarba ai wakaci ya yi. Sun san cewa jiya ba sannan aka yi buɗe bakin ba. Ya fi haka, amma yau haka kawai don wani dalili sai amfani da wannan don nufin ɓanna ko rashin kishin addini. To da ya ce ijidaha,
قوله جيم ثم دال
ana faɗarsa ne da jimi, jim ƙarami sai dal kuma, sannan kuma ha'i, da dal ɗin da ha'in ba su da ɗigo.
ثم هاء. أي اخلط السويق بالماء.
Ai ka kwaɓa gari da ruwa, ka dama gari da ruwa.
وعن سلمان بن
An karɓi daga Salman ibn Amirin Rabbi, wannan shi ba Salmanul Farisi ba ne, shi wannan Salmanu ɗin Balarabe ne. To wanda yake shi ma kuma sahabi ne, ya zauna a Basra, Allah ya ƙara yadda gare shi.
الصحابي.
Buhari ya fi da hadisinsa, haka nan masu sunanul arba. An ruwaito hadisai 13 daga gare shi, wanda a cikin Buhari ya ruwaito hadisi ɗaya, Muslim bai ruwaito hadisinsa ko ɗaya ba. To
عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Muslim yake cewa a cikin Banu Rabbata gaba ɗayansu ba wanda yake sahabi in ba shi ba, ko ba wanda zama wasa sahabi ya tabbata in ba wannan ba, in ba wannan Salmanu ɗin ba. Ka da ya ce
إذا أبدر
wato ya karɓa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce idza afdara ahadukum, idan ɗayan ku yana son ya buɗe baki, to ya fi kyau ya buɗe bakin bisa dabino, ya fara cin dabino.
على فإن لم
Tirmidhi ya daɗe a tasar wayar fa inna fihi barakatan, na akwai albarka mai yawa a cikin shi dabino, ko fa innahu barakatun, hakika shi dabino albarka ne.
يجد على ما إنه
Idan bai samu ba, to ya buɗe bakin da ruwa, shi ruwa mai tsarkakewa ne.
رواه أبو داود والترمذي.
Abu Dawud ne rawaito hadisin da Tirmidhi.
وقال
Tirmidhi ya ce hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
وعن أنس.
In kaza gane Ibn Malik, Allah ya kare da gare shi.
نعم.
Kala Anas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance
قال رسول قبل أن يصلي على رطبات.
yana buɗe baki kafin ya sallar magarba bisa lubiyoyin dabino. Shi yasa aka ce an fi so a da dabinon da yake lubiya fiye da dabinon da yake busasshe.
فإن لم تكن رطبات
Idan bai samu lubiyar dabinon ba, sai da dabino busasshe.
تميرات. فإن لم تكن
Idan ko ba samu dabinon ba busasshen ma, sai ya kurɓa kurɓa uku daga ruwa.
رواه أبو داود.
Abu Dawud ya ruwaito shi ma wancan ɗin an faɗa cewa duk uku uku yake kenan. Tunda akalla an kawo ne jami'i jami'i ko aƙallar jami'i salasu a zancen da ya fi shuhura ko. To haka nan Tirmidhi ya ruwaito hadisin.
والترمذي. حديث.
Tirmidhi ya ce hadisi ne kyakkyawa.
باب أمر اللسان.
Babin umarnin mai azumi da kiyaye harshensa da gaɓoɓinsa daga saɓawa umarnin Allah, ya bar duk wani abu wanda ba daidai ba.
قال
Kowa ma ko ba mai azumi ba ana neman ya kiyaye harshensa da gaɓoɓinsa. Amma neman a haƙƙin mai azumi ya fi ƙarfi.
نعم.
Neman a haƙƙin wanda yake azumi to ya fi ƙarfi.
والمشاة.
Ko zagegeniya ko faɗa baƙaƙen maganganu da abin da ya kama da wannan.
عن أبي هريرة.
An Daga Abi Huraira, Allah ya kare da a gare shi.
قال: قال
Abu Huraira ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ranar da ɗayan ku ke azumi ta zo, to kada ya faɗi magana ya yi wadda take ba mai kyau ba, kada ya kururuwa.
إذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يسكت. فإن سابه أحد
Idan wani ya zage shi ko ya yaƙe shi ya doke shi, ya ce ni azumi nake.
أو قاتله فليقل:
Wasu suka ce ya faɗa a zuciyarsa, wato kenan ya tunatar da kansa cewa shi fa yana cikin ibada. Tsayawa irin wannan faɗa maganganu ba nasa ba ne, ko tsayawa faɗa ba nasa ba ne. Wasu suka ce ya faɗa har a baki ma, har a baki ma, dan shi wancan ɗin ya sani. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim sun ruwaito hadisi.
وعنه
An karbo daga Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda bai bar magana ƙarya ba ko aiki da ƙarya,
قال: قال النبي: إذا قول الزور ليس لله حاجة في.
ba wata buƙata ga Allah a cikin a ce ya bar abincinsa ko abin shansa ba. Ba abin da Allah ke buƙata daga gare shi ya bar ƙarya, ya bar faɗin ƙarya, ya bar yin aiki da ƙarya. Nan mutum yana azumi amma kuma yana ƙarya ko yana aikata ƙarya, me amfanin azuminsa? Allah baya buƙatar irin wannan azumin.
رواه البخاري.
Buhari ya ruwaito hadisin.
باب في مسائل.
Masaila min as-sawmi, wannan babi ne a cikin wasu mas'aloli na azumi.
نعم، عن أبي هريرة
Ya karɓi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi.
عن النبي:
Ya karɓi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya mance ya ci ko ya sha yana cikin azumi, to ya ƙarasa azumin nasa.
إذا نسي أحدكم فأكل فليتم صومه، إنما أطعمه الله وسقاه.
Allah ne ya ciyar da shi ya shayar da shi. Malamai uku, Abu Hanifa, Shafi'i, Ahmad ibn Hanbali, sun tafi akan cewa ba ramuwar azumin a kansa, tunda ba a ce ya rama ba. Amma Imam Malik ya ce a'a, ai zai rama azumin. Dan an ce cika azuminsa ba wai an kore ramuwa ba, tunda ramuwar azumin ai ba sannan ne ta waje ba a kansa ba, shi yasa dan ba a yi masa bayani ba a sannan ai ba laifi. Ya juzu ta khairul hidabi, ya juzu ta khairul bayani an waqatil hidabi, wala ya juzu an waqatil hajati. Ai abin da yake akwai shine duk inda yake ake buƙatar bayani, ba lalle sanda aka faɗi magana sai an ƙarasa da bayanin ba. Ba sai an ƙarasa har ƙarshen bayanin ba, amma sanda ake buƙata bayanin shine bai halatta a jinkirta bayanin ba. Ya juzu tahirul bayani an waqatil khidabi ila waqatil hajati, wala yajuzu an waqatil hajati. Tunda dai ba a ramuwar Ramadan a cikin Ramadan, ko ba ma a wani azumi a cikin watan Ramadan in ba azumin Ramadan din ba, shi yasa ai ba sannan ne za a rama ba. Wato shi yasa su a nan Malikawa sun ƙarfafa kiyasi kenan fiye da aiki da zahirin hadisin. Zahirin hadisin yana nuna ba ramuwa, ko da yake hadisin ba nassi ba ne akan cewa ba ramuwa, amma ta fuskar zahiri ne yake nuna ba ramuwa.
والذي
An karɓi daga Laqit ibn Sabrata, Allah ya ƙara yadda gare shi, kala ya ce na ce ya Rasulullahi, ba ni labari ya zan yi alwala.
قلت: يا رسول، أخبرني عن
Manzo Allah ya ce ka tsaya ka cika alwalarka, ka tsatsefe tsakanin yatsunka,
وهلل بين وبالغ في الاستنشاق
ka isa matuƙa a cikin shaƙa ruwa a hancinka, sai ko idan azumi kake, don kada ruwan ya tafi.
أن تكون. رواه.
Abu Dawud da Tirmidhi sun ruwaito wannan.
حديث.
Ya ce hadisi ne kyakkyawa ingantacce. Shi yasa mai azumi aka ce da kurkurar bakinsa da shaƙa ruwansa yayin alwala kai ya ce zai kai matuƙa, don tsoron kan wani abu ya tafi zuwa maƙogwaronsa. Shi yasa daga wannan ne malaman muskance wanda yake azumi ya ce zai amfani da kamar makilin wajen wanke bakinsa bayan fitowar alfijir ko da rana, ai ba daidai ba ne. Tunda wannan ibada ma amma aka ce in kana azumin kai ta saisa saisa. Ballantana kuma wanda yake ba lalle ya zamo ibada ba, kaga idan garin wankewar ya zamo ya bayu zuwa ya haɗe wani abu ko ɗanɗanonsa ya sadu zuwa maƙogwaronsa, zai bayu zuwa warwarewar azuminsa. Shi ko yaushe Wanda yake manittaka shubuhati faqad istabra lidinihi, wanda duk ya bar abin da zai iya jefa shi a cikin rikici, ai ya nemi kuɓutar da addinin sa ne. Wa man waqa fi shubuhati kana karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yaqa fihi. Wanda ko yake fadawa abin da yake zai iya sa masa rikici a addini, kamar mai kiwon dabbobi ne, makiyayin dabbobi ne da ya kai dabbobinsa suna kiwo daura da inda aka ce kada a yi, kada wata dabba ta shiga. Kaga a kusa ne dabbar za a samu wata a ciki ta fanɗare ta shiga ciki din, ya zamo ya yi laifi. To, an karɓar daga Aisha Allah da gare ta ƙara ta ce, Manzala sallallahu alaihi wasallam ya kasance alfijir na riskarsa alhali yana cikin janaba daga saduwa da iyalinsa.
عن عائشة. كان رسول فجر وجنب ثم يغتسل.
Sannan bayan alfijir ɗin ya wanka kuma ya azumi, ashe kenan mai azumi dan alfijir ya keto gare shi ko mai niyyar azumi dan alfijir ya keto gare shi alhali yana cikin janaba, wannan bai taɓa azuminsa ba, azuminsa yana nan ingatacce, ba abin da ya taɓa azuminsa. Wanda daman wannan abu wanda yake ya zo nassi a nan daga aikin manzo sallallahu alaihi wasallama, malamai sun fidda shi ta fuskar dilalatul isharati daga aya ta Qur'ani, tunda an ce wa kulu washrabu wa hilla lakum lailatas siyami rafasu ila nisaikum, an halatta muku saduwa da matan ku tsawon daren azumi matuƙa alfijir bai keto ba. Kaga kenan wanda yake ya da iyalinsa ƙarshen dare kenan ya zama ta dole sai daman bayan ketowa alfijir zai wanka, tunda aka ce lailatul siyami wanda ya nuna daren gaba ɗaya haƙi zuwa ketowa alfijir. To, Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
متفق عليه. وعن عائشة.
An karɓo daga Aisha da Ummu Salama Allah ya gare su.
قالتا قال رسول الله
Su biyun suka ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan wayi gari yana mai janaba, ma'ana alfijir na ketowa gare shi alhali yana da janaba ba ko daga mafarki ba.
جنبا من غير ثم يصوم.
Sannan ya azumi. Dama manzo sallallahu alaihi wasallama abin kiyayewa da yana daga hasa'isunsa annahu la yahtalim la yaqau alaihi al-ihtilam. Sun mai so sannan kuma ya azumi tare da haka.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito hadisin. Babu bayani fardi saumil muharrami, babin bayani akan farlar yin azumi a watan Muharram ko watan Sha'ban da sauran watanni masu alfarma.
وشعبان والأشهر الحرم.
Muharram ɗaya ne daga cikin watanni huɗu masu alfarma. Bayan shi, kafin shi wato akwai watan Shawwal, akwai watan Zulqa'da, watan Zulhijja, su ma duk watanni ne masu alfarma. Sannan kuma akwai Rajabul Fardu, Rajab wanda yake a ware shine cikon na huɗu.
عن أبي هريرة رضي الله
An karɓo daga Abi Huraira Allah ya ƙara yadda a gare shi ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
عنه قال رسول الله الصيام بعد رمضان
mafificin azumi bayan azumin watan Ramadan mutum ya azumi a cikin watan Allah shine watan Muharram, ya azumin watan Muharram.
شهر الله المحرم. والأفضل وأفضل الصلاة بعد
Mafificiyar sallah bayan sallah ta farilla yin nafilfili da daddare, yin nafilfili da daddare ya fi daga duk wata nafila a wani lokacin ba daren ba.
صلاة الليل. رواه مسلم.
A Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
وعن عائشة رضي الله
An karɓi daga Aisha Allah ya da gare ta kalat Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance ba yana yin azumin wani wata fiye da yadda yake azumi a cikin watan Sha'aban.
لم يكن النبي فإنه كان
Domin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana azumin Sha'aban kusan a ce dukkaninsa, kamar baya shan komai ma ko abin da yake sha ɗan kaɗan ne.
وفي رواية أن يصوم.
A wata ruwaya yana azumin Sha'aban sai ɗan kaɗan kaɗan ne baya azumta a ciki.
متفق.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعن مجيبة الباهلية.
An karɓo daga Mujiba wadda take daga Banu Bahil.
عن أبيها.
Ta karɓo daga mahaifinta, ita kanta sahabiya ce. Ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma uban nata ma sahabi ne. Ta karɓo daga ubanta au ammiha ko amminta.
أنه
Shi uban nata sunansa Abdullahi al-Haris al-Bahili. Shi ko ammin nata malamai da yawa sun ce ba mu san sunansa ba.
Ba san sunansa ba. Annahu ata Rasulullahi, cewa ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
من طلق.
Sannan kuma ya tafi, wato an aiko shi a jama'arsa ko kabilarsa sun aiko shi wajen manzon Allah. Bayan da ya zo ya isar da saƙonsu sai ya koma gida.
فأتاه بعد سنة.
Ya dawo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an shekara.
وقد تغير حاله.
Halinsa ta sauya da siffarsa, da can ya zo da kiba bulbul ƙato in ka gan shi, amma da aka shekara ya dawo sai ya dawo ɗan ramamme.
فقال: يا
Sai ya ce, ya Rasulallahi, yanzu ba ka gane ni ba ne?
أتعرفني؟ قال: من؟
Manzo Allah ya ce, wane ne kai, kai wane ne?
قال: أنا الباهلي.
Ya ce, ai ni ne wannan daga kabilar Banu Bahilata wanda na zo ma bara, ni ne mutumin da ya zo ma bara daga kabilar Banu Bahilata.
قال:
Manzo Allah ya ce, ka sauya ƙwarai, me ya jawo ka sauya haka? Da ka zo min da kiba amma yanzu ka zo min ramamme a ke kashe.
وقد كنت.
Da can kana da kyan sifa.
قال: أكلت لا.
Sai mutumin ya ce, ai tun mun fara ka tuka, tun da rabuwanmu da kai, tun da na rabu da kai na tafi gida ban ci abinci ba illa bilailin sai da dare. Azumi na je ne tai, sai da ya zo ya ji farla azumi sai je kama azumin ba kakkautawa.
فقال رسول.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai ka azabtar da kanka, ai ba haka ake ba.
ثم قال:
Sannan manzo Allah ya ce da shi, ai kai azumin watan haƙuri shine watan Ramadan.
شهر الصبر. ويوم من كل شهر.
Sannan ka ƙara azumin kwana ɗaya kawai, yini ɗaya a kowane wata ya ishe ka.
قال: زدني.
Sai mutumin ya ce, a'a, ai ni min kaɗan, ai min ƙari.
فإن بي قوة.
Ai ina da ƙarfi, zan iya jure azumin.
قال: يومين.
Manzo Allah ya ce da shi, to kai azumin kwana 2 a duk wata.
قال: زدني.
Mutumin ya ce, a'a, ai biyu, kwana 2 kawai sun min kankanta, ni ai min ƙari.
قال.
Manzo Allah ya ce, to kai azumin kwana 3.
قال: زدني.
Mutumin ya ce, ni kwana 3 a wata ya min kaɗan, a sun min kaɗan, a ƙara min.
قال: صم من الحرم.
Manzo Allah ya ce, to kai azumi a cikin watanni masu alfarma, amma kakka ce za ka kai su, kakka ce za ka kai su gaba ɗaya.
واترك.
Ba dukkan watannin hudun sai ka azumce su ba, a ce ka yi azumin kwana 120 ko 110, ba haka ba.
صم من الحرم.
Kai azumi daga watanni masu alfarma, amma kaka ce sai ka ga masu da azumin.
صم من.
Kai azumi daga watanni masu alfarma, amma kakka ce za sai ka ga masu.
وقال لأصحابه الثلاث.
Ya nuna masa da yatsunsa uku ya ce, to in ma ka ce sai kai azumin da yawa, to kai azumin wata 3 a ciki, a cikin watanni hudun.
فضمها.
Ya haɗa su, sannan ya saki yatsun nasa.
ثم رواه.
Abu Dawud ne ya ruwaito wannan hadisin, haka nan yadda Mizzi ya faɗa, Nasa'i ma ya ruwaito shi.
شهر
Shaharu sabri da ake faɗa shine watan Ramadan, azumin watan Ramadan.
رمضان.
To babu farli somi, babu farla yin azumi da waninsa a goman farko min Zulhijjati, daga watan Zulhijja.
باب. وغيره. وعن ابن
An karɓi daga Abdullahi ibn Abbasin, Allah ya ƙara yadda gare su, ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba wasu kwanuka da aiki na kirki ya zama ya fi soyuwa zuwa ga Allah a ciki fiye da wayannan kwanukan goma nan.
قال رسول ما من أيام العمل الصالح يعني.
Yana nufin kwanuka 10 na Zulhijja.
قالوا: يا رسول الجهاد في
Suka ce, ya Rasulallahi, ko yaƙi a cikin tafarkin Allah bai kai la wato soyuwarsa ga Allah bai kai tsayawa yin aiki na kirki a kwanukan nan 10 na Zulhijja ba?
قال: ولا
Ya ce ƙwarai, ko da yaƙin a cikin tafarkin Allah.
إلا رجل
In ka ga yaƙin da yake ya fi yin aiki kyakkyawa a kwanukan nan 10, sai ko yaƙin mutumin da yake ya fita da kansa da dukiyarsa bishe ya je dukiyar tasa ta ƙare a wajen yaƙin, kuma shi ma aka kashe shi a wajen yaƙin.
ومال يجي بشيء.
To wannan ne yaƙinsa ya fi daga aiki kyakkyawa a kwanukan nan 10.
رواه.
Buhari ya ruwaito hadisin. To babu farli somi yawmi arfata, babu farli azumin ranar Arfa da kuma Ashura da Tasu'a.
عن أبي بكر.
An karɓi daga Abi Qatada, Allah ya ƙara yadda gare shi, ƙara ya ce an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga azumin ranar Arfa.
إلى رسول قال: يكفر السنة.
Sai manzo Allah ya ce azumin rana Arfa yana kankare shekarar da ta gabata da shekarar da za ta zo. Yana kankare zunuban shekara biyu.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito hadisin.
وعن ابن
An karɓa daga Abdullahi ibn Abbasin, Allah ya ƙara yadda gare su, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi azumin ranar Ashura, ya umarni kuma a azumci ranar Ashura ran 10 ga watan Muharram.
عاشوراء وأمر بصيام.
Buhari da Muslim sun ruwaito, kuma ya ce wato azumin yana kankare zunubin shekara guda.
وعن أبي قتادة
Da ya an zo daga Abi Qatada, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama an tambaye shi daga azumin ranar Ashura mai falala ce ke cikinsa.
رسول الله عاشوراء فقال: يكفر السنة.
Sai manzo Allah ya ce yana kankare shekarar da ta gabata. Azumin ranar Ashura na kankare zunuban shekarar da ta gabata.
رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
عن ابن عباس رضي الله عنه
Wato ita Arfa rana ce Muhammadiyya, an ba da ita ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ko Ashura rana ce Musawiyya, an ba da ita ga Annabi Musa. Shi yasa na Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zama koyaushe ya fi. Da abin da aka ba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fi abin da aka bayar ga waninsa. Wa ibn Abbas, an karɓa daga Abdullah ibn Abbas, Allah ya ƙara yadda gare su, kala ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yayin da ya azumin 10 ga watan Muharram, wa in Allah ya kai ni baɗi, wallahi in Allah ya kai ni baɗi sai na yi azumin ranar tara ma, ranar Tasu'a.
قال رسول الله: لئن بقي لأصومن.
Sai Allah bai kaddara zai kai baɗin ba, aka karɓi ransa a wannan shekara.
رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin. To alhamdulillah, sai mu tashi babu sai babu sami sittati.
Suna ko ba?
Azumi ba, ko da ba azumi ba, duk ibadar da aka yi a wayannan kwanuka 10 ladanta ana ninkawa, ma'ana Allah ya fi santa, ya fi santa fiye daga ibada a wayansu kwanukan.
في باب استحباب ستة أيام من شوال.
Babin cewa an so a yi azumin kwanuka 6 daga watan Shawwal.
عن أبي أيوب رضي الله عنه
An karɓo daga Abi Ayyub al-Ansari, Allah ya ƙara da a gare shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato Abu Ayyuba yana cikin manyan sahabbai, mutumin Madina ne, a gidansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara sauka kafin ya gina gidansa.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان
Yana cikin mahaddata Qur'ani tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ban sama Ramadana, wanda ya azumi watan Ramadan
ثم أتبعه ستا
sannan ya biyan masa kwana 6 daga watan Shawwal, wannan aiki nasa sai ya zamo ya samu ladan da a ce dukkan zamaninsa ma azumi yake, sai ya zamo kamar ya yi azumi a baki ɗayan zamaninsa.
كان كصيام. رواه مسلم.
Saboda wata ɗaya da wata 10, kwana 6 da wata 2, shekara ko daman wata 12 ce, shi yasa kamar ya yi azumi ne na shekara gaba ɗaya. Rawahu Muslim, Muslim ya ruwaito wannan hadisi, haka nan Imam Ahmad da masu sunanul arba'a, shi yasa hadisi ne da mutum bakwai suka ruwaito shi. To wannan hadisi da yawan malamai duk sun yi aiki a kansa, amma a masabar Imam Malik abin da ya fi shuhura daga gare su shine cewa yin azumin kwana 6 nan karahiya ne. Me yasa suka ce karahiya ne? Mahafata an yulhika hal jahilu bi rabarana, dan tsoron kada wanda bai sani ba ya ce zai riskar da ita da watan Rabaran. Abin da yake ko daga baya kusan kamar haka ya faru a wasu ƙasashe. Dan akwai wasu ƙasashe da in an yi sallah, to ran da aka tashi da sallah ran nan kan ba za su yi azumi ba, amma ba a bukukuwan sallah. Za a yi sallar idi amma ba sauran bukukuwa irin wanda aka saba yi masallar da sallah. Sai sun gama wannan azumin kwana 6, sannan kuma wato ran 8 ga watan Shawwal sai ya zamo kamar rannan ne ranar sallah a wajensu. Rannan ne za a tashi da ado da bukukuwa da komi. Kaga kenan irin wannan ya nuna abin da Imam Malik yake tsoron afkuwarsa ya afku kenan, kamar shigensa ya auku. Duk da cewa dai ba a riskar da ita da Ramadan din ba, amma ai kamar a riskar da ita. Amma da idin ya zamo kamar bayanta, kamar bayan an gama. Amma dai mafi yawan malamai duk sun tafi akan cewa an so a azumci wannan kwanukan guda 6. Kenan kuma yanda su Malikawa suka kawo ta alili cewa mahafata an yi fika hal jahilu bi Ramadana, Idan ya zama ba za a riskar da ita din ba, ai kenan ba magana karhanci, mustahabbancin yana nan kenan. To,
باب الاستحباب.
babin cewa ana son a yi azumi ranar Litinin da ranar Alhamis. Da an karɓo daga Abi da Allah ya ƙara yadda a gare shi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi daga yin azumi ranar Litinin.
صوم يوم الاثنين.
An tambaye shi daga yin azumi ranar Litinin, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya amsa da cewa ai wannan rana ce da ni kaina a cikinta aka haife ni.
ذلك يوم يوم بعثت
Rana ce kuma da aka aiko ni a cikinta, ko aka fara saukan min da wahayi a cikin wannan ranar.
أو أنزل. رواه.
Muslim ya ruwaito wannan hadisi. Wannan hadisi shahidi ne akan ɗaukakar ranar Litinin. Hakanan kuma shahidi ne akan ɗaukakar ranar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kenan ashe wanda ya girmama ranar haihuwar manzo sallallahu alaihi wasallama, wannan hadisi sai ya zama hujja gare shi, kamar yadda dama da aka tambayi Ibn Hajar al-Asqalani, Hatimatul Huffazi, wanda yake shine cikamakin masu kiyaye hadisi, sai ya ba da hujja kan cewa yin aikin maulidi za a iya fidda hujjarsa daga wannan hadisi. Wannan hadisi ya zo kenan da yin hujja ga yin maulidi, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna girman rana. Ya nuna girman rana. To, masu cewa kenan ba maganar maulidi ba su da wata hujja. Hujjar da za su kawo cewa ai zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba a yi ba. To amma ai an yi abin da yake kamar maulidin ne, sunan ne babu. Sunan ne babu, tunda me ake wajen Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Yaban manzon Allah da bayyana farin ciki. To zamanin manzon Allah kansa ai an yabe shi a gabansa. Wa qad banal minbara libni sabitin fa kana lil inshadi fihi yartaki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har minbari yayi ga Hassanu ibn Sabitin. Hassanu ibn Sabitin yakan hau mimbarin dan ya waƙa yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da raddi kan kafirai. Ai wannan ai hujja ce ma kenan, ko mimbari aka yi dan Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunna daman ta gabata da haka. A zamanin manzon Allah an yi haka. To amma rashin sani ko ɗimuwa ko wata manufa shi ke kawo mutum ya zamo ya nace kan ra'ayinsa. Ibn Usaimin, ɗaya daga cikin manyan wahabiyawa wanda bai daɗe da mutuwa ba, da Allah bai ƙarasa shekara 10 ba ma da mutuwa, wanda kuma suna ji da shi suna zuguiguita shi cewa malami ne ya kai inda ya kai. A littafinsa Jami'u Kami Fiqh Sunna aka tambaye shi, to maulidi me ya ta kawo suka? Ai a ce za a keɓance tuna manzon Allah da rana ɗaya ai ba daidai ba ne. Ai ba cewa aka an keɓance tuna manzon Allah da rana ɗaya ba. To da yake mutane ba sa rabo da abin da sai aka tambaye shi, to ai kwanan nan an yi makon tunawa da Ibn Abdul Wahhab, shi kuma wannan meye hukuncinsa? A ƙasar Saudiya ne aka yi da ɗaure gindin gwamnati da ɗaure gindin malamai, ko meye hukuncin wannan? Sai ce eh, wannan ai saboda ba a maimaita shi ba ba laifi, ya yi daidai. Kaga kenan wato ashe maimaita wacce ba daidai ba. To idan dai asalin ya zamo daidai ne, maimaitawa ce sai ya zama ai suka kan maimaitawa. To amma idan asalin ya tabbata, to kuma me laifin cewa an maimaita? Ai akwai wanda ma suka ce da abin da aka umarni da shi asali kenan sai ya zamo bisa maimaitawa ne ko. Hal ya kataratta karara aula yantami ilaihi ma mas'alatu tayammumi, yanda Shu'aib dan Fodo yake faɗa a Alfiyatul Usul ko. Shi yasa kenan dai kaga ba hujja, abin da su suke yi ne ga wani, amma a ce za a yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine hankalin su yake tashi. Yanzu da aka yi wasu bu Abdul Wahhab Ibn Abdul Wahhab a sannan akwai cewa ba za a maimaita shi ba nan gaba? Akwai yiwuwar cewa su sake maimaita shi, amma kaga ya ce ai wannan ba laifi saboda su ne akai, amma a tuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine abin da su ba sa so, shine abin da yake tayar musu da hankali. To,
وعن أبي هريرة رضي الله
Dan kabar ga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi.
عنه الله صلى الله.
Shi wannan Ibn Usaimin din shine bayan mutuwarsa wai suke faɗa cewa ai an yi mafarkai da shi da yawa, cewa yana cikin wani hali na kirki, mutumin kirki ne, babban mutum wajen Allah. Amma dan an faɗi cewa mahaifiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sanda ta yi ciki da shi ta yi mafarki annabi kaza ya zo mata, annabi kaza ya zo mata, sai su ce wannan ai tatsuniya ce. Kaga ce za a girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine hankalin su yake matuƙar tashi, amma girmama nasu wannan ai ba laifi ba ne. Girmama nasu wannan ai ba laifi ba ne. Ibn Taymiyya da ya mutu gashi a littattafan su cewa ragowar ruwan wankansa har faɗa akai a kansa, ragowar likafanin da ya rage har faɗa akai akai, da makarar da aka kai shi gutsutsura ta akai guntu guntu don neman albarka. Duk wannan daidai ne a wajen su, amma ka nemi albarka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine fa ka tayi musu da hankali, wal iyazu billahi. To rawahu Muslim, hadisin nan dai Muslim ne ya ruwaito shi. Wa an Abi Hurairah, ta an karbo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya kara yadda gare shi. An Rasulullah ya karbo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala, manzo Allah ya ce tu'rarul a'malu yawmal isnain wal khamis, ana bijirar da ayyukan bayi ga a duk ranar Alhamis, duk ranar Litinin da ran Alhamis.
إذا
Duk aikin da bawaye ana rubutawa, amma ran da ake tsayawa a yi bincike na a haɗa masa aikin wato na wanda ya gabata, ran Litinin ne sai kuma ran Alhamis a sati. Duk sauran wanda ya rubuta dai ana, wanda ya aikata ana rubutawa, amma ran Litinin da ran Alhamis shine ake binciken abin da aka rubuta din.
فأحب أن يعرض عملي.
Yana son a binciki aiki na ko a bijirar da aiki na alhali ina azumi, ya zama wannan azumin da ne kamar ƙarin garkuwa ne, sai ya zama aikin nawa ya cika da kyakkyawa kenan. To manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallama wanda yake magafurul lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara, ma ya faɗi ga yanda yake so. To ballantana kuma bawa wanda daman ya cika da zunubai. Kaga kana kenan ashe a kula da azumin Litinin din da azumin Alhamis din.
رواه.
Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisin, ya ce hadisi ne kyakkyawa.
حديث حسن. رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito shi amma bigai da zikirin san bai ambaci lafazin azumin ba, shi a lafazin sa turaru amalun nas fi kulli jum'atin marrataini, yawmal isnaini wa yawmal hamisi, fa yughfaru li kulli abdin mu'min illa abdan bainahu wa bain ahihi shahana, fa yuqalu utruku hazaini hatta yafi'a. Wannan shine lafazin ruwayan Muslim. Ana bijirar da ayyukan bayi a dukkan juma'a sau biyu, ranar Litinin da ranar Alhamis. In aka gama bijirarwa, duk wanda yake bawa ne mummuni dai laifukan da ya sai a ce to akan kare masa, akan kare masa. Sai ko mutumin da ya zama tsakaninsa da ɗan uwansa akwai wata kiyayya ko gaba, sai a ce to wannan kakku ce za ku kankare nasu, ku bari sai sun sulhu. In sun yi sulhu a kankare, amma ba sai sulhu ba ku bar musu. To
عن عائشة رضي الله عنها.
an karɓi daga Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta. Wato shi kuma Dabarani ya ruwaito hadisin shi kuma daga Usama ibn Zaid, shi ma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da lafazin cewa turarul a'malu ala Allah yawmal isnin wa yawmal hamis, ana bijirar da ayyuka ga Allah ranar Litinin da ranar Alhamis. Fa yaghfirullah, Allah ya gafara ga duk wanda yake mummuni, illa ma kana min mutashahinaini aw qadi'ir rahim, sai ko wanda aka samu yan uwa ne masu gaba da juna ko mai yanke zumunci, ba za a gafarta masa ba. Hakim kuma shi ma da ya ruwaito wannan hadisin da lafazin tu'rarul a'badu yawmal isnin wal hamis ala Allah. Ana bijirar da ayyukan bayi ranar Litinin da ranar Alhamis ga Allah. Wa tu'raru ala al-anbiya'i wa ala al-aba'i wal ummahati yawmal jumu'ati. Ana nuna ayyukan bayi ga annabawansu, shi yasa kamar mu da aikin da muka yi za a nuna wa annabi mu sallallahu alaihi wa sallama. Kaga wannan ya kamata wanda yake shi masoyin annabi ne ya san wane irin aiki yake so a kai wa annabi a ce yayi. Kaka ce ka fi kowa kururuwa kai masoyin annabi ne, amma baka damu da irin aikin da za a kai wa annabi a ce kayi ba. Ka san irin aikin da kake so a nuna wa annabi cewa kayi. Da kuma iyaye maza da mata, su wannan ana nuna musu ne ranar Juma'a.
Fa yafrahuna bi hasanatihim, za su yi munna, annabawan za su yi munna da hasanar al'ummunsu da suka gani. Haka nan iyayen maza da mata za su yi munna da hasanar ƴaƴansu da suka gani. Wata zadu wujuhuhum bayaran wa ishraqa, fusakunsu za ta ƙara fari da haske. Yasa wanda yake so iyayensa su ƙara haske a lahira ya tsaya aiki kyakkyawa yanda in sun gani za su yi munna. Ba ka fi kowa munana aiki ba, sannan kuma ka ce ka fi kowa da awarwai kana addu'a ga mahaifa ko kana addu'a ga magabata, amma kuma ka munana aiki. Tsayawa ka gyara aikin ma kansa addu'an ne gare su, tun daga abin da yake sabautawa gare su a wannan hadisin da shi Hakim ya ruwaito. Shine manzo Allah yake faɗa a ƙarshe, fattaqullaha wala tuzu amwatakum. Bayan Allah, ku ji tsoron Allah, ku bar cutar matattunku, ku bar ayyuka munana. Mutum ko bai ba aiki mummuna dan shi kansa ba, ya bari dan na magabatansa da suke lahira, wanda za a kai masa ayyukan nan munana su gani su yi bacin rai, fuskar su ta baki da sababin haka. Shi yasa manzo Allah ya faɗa fattaqullaha wala tuzu mautaku. To an Aisha ta an karɓo daga Aisha kuma radiyallahu anha, Allah da gare ta. Aisha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kirdadan azumin ran Litinin da kuma ranar Alhamis.
صوم
Shi ma wannan hadisin Tirmidhi ne ya ruwaito shi, ya ce hadisi ne kyakkyawa. Nasa'i ma kuma ya ruwaito shi. Haka nan an ce Ibn Majah ma ya ruwaito shi.
باب استحباب صوم ثلاثة أيام.
Babin cewa ana son bawa ya azumin kwana 3 a kowane wata.
والأفضل صومها في أيام البيض.
Abin da ya fi azumtatta a kwanuka farfaro shine 12, 13, 14, 15, 13, 14, 15. Wahiyar salisu ashira ita ce rana ta 13 da ta 14 da ta 15.
وقيل
Wasu suka ce a'a, 12 da 13 da 14.
والصحيح هو الأول.
Na sahihi a wanda ya fi shuhura, zancen da ya fi inganci ya fi shuhura shine na farko cewa 13, 14, 15.
عن أبي هريرة رضي الله عنه
An karɓi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
قال ثاني حديث
Abu Huraira ya ce, badaɗi na manzo sallallahu alaihi wasallam ya min wasiya da abubba uku, wato shi sayyidina Abu Huraira kamar akwai ɗariƙa da ya karɓa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ne yake faɗa cewa manzo ya masa wasiya. Wannan yana daga irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan bayar ga ba'arin sahabbai, ba lalle duka sun karɓa daga gare shi ba. Shi yasa kamar hujja ne ga karɓar ɗariƙa. Masu cewa me yasa ɗariƙa za a keɓance wasu banda wasu, ai sunna ce muttaba. Ai yanda kowa yake yanda mutane suke ba ɗaya ba ne. Ba ɗaya ba ne. Akwai wanda kamar shi Abu Huraira yanzu za mu ji cewa ya karɓi alkawari daga manzo sallallahu alaihi wasallam cewa ba zai taɓa yin bacci ba sai ya yi wuturi. Kaga matsayinsa ne kenan. Amma akwai wanda su daman sai ƙarshen daren suke yin wutur. Kuma manzon Allah bai ce musu su dawo da wuturin nasu farko ba. To me yasa haka? Ba dan saboda sassaɓa wa mutane ba ne? Ai shi yasa a cikin karɓar ɗariƙa akwai hujjoji daga hadisai daban-daban. Kamar wannan hadisin ɗariƙa ce Abu Huraira ya karɓa daga manzo sallallahu alaihi wasallama. Ita ɗariƙa ba wai sai lalle zikiri kawai ba, azumi ma ta yi ɗariƙa ta ƙunshi azumi. Kamar yadda wasu ɗariƙun ai sun ƙunshi azumi. Akwai ɗariƙun da yake daman su a cikin tsarin su a cikin rukunan su akwai azumi. Haka nan ta yi ɗariƙa ta ƙunshi sallar nafila. Akwai ɗariƙun da yake daman su a cikin wurdan su akwai sallar nafila. Shi yasa kowanne da irin nasa tsarin, amma dai asalin ai gashi tabbatacce ne. To kuma kowanne daga rassan ma akwai hujja akai. To
صيام ثلاثة من كل شهر.
abu na farko a cikin abubuwa uku da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya min wasiya da su, inji sayyidina Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, shine azumin kwana 3 a kowane wata.
وركعتي الظهر.
Abu na biyu shine raka ta ruha, sallatar walha na raka'a biyu. Kaga shi raka'a biyu kawai aka ce, amma akwai wanda su aka ce su yi takwas.
نعم. وأن أوتر.
Abu na uku kuma da manzo Allah ya min wasiya da shi shine cewa kafin in bacci to in tabbata na yi wuturi, sai na fara shafa'i da wuturi sannan zan bacci.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعن أبي الدرداء رضي الله
An karɓi daga Abu Darda'i, Allah ya ƙara yadda gare shi.
قال:
Kuma wannan yake nuna cewa ashe shi wanda yake murabbi, ko da ba abin da yake yafi ba ne ya ɗora bawa ko muridinsa a kai, shi kenan sai da zuci wannan. Kamar wannan kaga yin wuturi ƙarshen dare, ai akwai hadisai da yawa da suka zo cewa yin wuturi ƙarshen dare ya fi lada. Amma kuma shi Abu Huraira sai aka tsayar da shi ga wannan matsayi. Aka ce ga yanda zai yi, ya ringa yi shi kafin ya yi bacci, ba ƙarshen daren ba. Kaga kenan duk wannan da yanda shi murabbi yake duban muridinsa ne da abin da ya fi dacewa da shi. An faɗi umarni na gaba ɗaya, to kuma akan kawo abin da yake hasi keɓantacce keɓantacce ga ɗaiɗaikon mutane, inda ba kowanne ba ne abin da ya dace ga duka zai zamo ya dace da shi. To wa an Abi Darda, an karɓi daga Abi Darda radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda gare shi, kala Abu Darda ya ce amsani habibi, masoyina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya min wasiya da abu uku da ba yadda za a yi in ba su, shi kuma su shi ma dai ga tasa ɗariƙa. Ɗariƙar tasa kamar ta Abu Huraira ce. Daidai take wanda ya karɓa daga manzo Allah, daidai yake da wanda Abu Huraira ya karɓa. Abu uku lan ada'uhunna, da ba yadda za a ya ce ba zan taɓa barin su ba matuƙar ina da rai.
نعم، بصيام
Ya umarce ni da yin azumin kwana uku a kowane wata.
وصلاة الضحى.
Da kuma sallar walaha, illa iyaka shi a tasa ruwayar kaga ba a kaidance sallar walahar da cewa raka'a biyu ba. Ta Abu Huraira ko cewa aka yi masa sallar walahar raka'a biyu.
نعم، وبأن لا أنام حتى أوتر.
Cewa kuma ba zan taɓa yin bacci ba sai na wuturi.
رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin. Ya sa masu cewa wai a kallafa wa bayi aiki a dai a maimaice, ai zai bayi zuwa kosawa. To su wayannan sahabban ba su kosa ba. A cikinsa akwai wanda ya bar azumin kwana uku a kowane wata, akwai wanda ya bar sallar walha, akwai wanda ya bar yin, akwai wanda ya bacci bai wuturi ba tsakanin Abu Huraira ko Abu Darda'i. A cikinsa akwai wanda ya saba ɗaya daga cikin wannan alkawarin, kuma kowanne a cikinsu abin da aka umarce shi ba a maimaice ba ne. Shi wannan duk wata, shi wannan kuma duk yin sallar walha, wannan kuma duk dare aka ce lalle kai a yi bacci sai an yi wuturi. Shi yasa kenan ashe duk abin da ake akwai hujja a kai. Wasu ne duk suka rikirkice suke cewa ai ba hujja a kai. Wa Abdullah ibn Amr ibn al-Asi, an karɓa daga Abdullah ibn Amr ibn al-Asi, Allah ya ƙara yadda a gare su, ƙala Abdullah ibn Amr ibn al-Asi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yin azumin kwana uku a kowane wata kamar mutum ya yi azumi ne a baki ɗayan rayuwarsa.
رضي الله عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثة أيام من الدهر. وعن معاذ
Muttafaqun alaihi, hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito. An karɓo daga Mu'azata yar Abdullahi al-Adawiyya, wadda wato take daga Banu Adiyya.
أنها سألت عائشة رضي الله
Ita wannan tana cikin manyan tabi'ai, mutuniyar Basra ce. Hadisin ta ya zo a cikin littattafan nan shida. A cewa ita ta tambayi Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta.
عنها: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم من كل شهر ثلاثة أيام؟
Yanzu ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wata sai yayi azumin kwana uku?
قالت: نعم.
Sai Aisha ta ce ƙwarai kuwa, duk wata manzon Allah sai yayi azumin kwana uku.
وقلت: من أي شهر؟
Ta ce sai na tambaye ta, na ce to a wane ɓangare ne na wata, a wane kwanaki ne na wata yake azumta kwana uku nan?
قالت: يبالي من أي شهر يصوم.
Sai Aisha ta ce bai taɓa damuwa ba a ce ga kwanakin da zai azumi, shi dai abin da ya damu da shi ya azumin kwana uku. Wannan hadisi wanda rawahu Muslim, Muslim ne ruwaito shi, akwai hujja a ciki ga Malikawa da suka tafi da cewa wato a keɓance azumin kwana ukun da ayyamul beri ba daidai ba ne a fahimtar su. To kamar wannan hadisin yana ƙarfafa musu fahimtar tasu, saboda gudun maka a ce mutum in sun huce shi ya ce zai ba azumin gaba ɗaya. Shi yasa amma wata ruwa a wajen su Malikawa suka ce ai ya ma fi kyau mutum ya azumci ɗaya ga wata, ya azumci 11 ga wata, ya azumci kuma 21. Sai ya zamo duk goma goma na wata ba wanda yake ya wofinta ta daga azumi. Goman farko ya azumci farkonta, goma ta tsakiya ma ya azumci farkonta, goma ta ƙarshe ma ya zamo ya azumci farkonta. To
وعن أبي ذر
ya karɓi daga Abu Zarr Gifari, Allah ya ƙara yadda gare shi.
قال: قال رسول
Abu Zarr Gifari ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
إذا صمت من الشهر ثلاثة.
In kai azumin kwana 3 a duk wata, ya zama duk wata za ka yi azumin kwana 3.
13.
To abin da ya fi kyau kai azumin 13 da 14 da 15.
وأربعة. خمسة. رواه الترمذي.
Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisin.
قال حديث حسن.
Ya ce hadisi ne kyakkyawa.
عن قتادة بن ملحان.
An karɓo daga Qatada ibn Milhana, Allah ya ƙara yadda gare shi.
قال قال رسول الله
Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana umartar mu da azumin kwanuka farfaro, shine 13 da 14 da 15.
ثلاثة. وأربعة. خمسة.
Abu Dawud ya rawaito hadisin, shi yasa malamai da yawa dai suka fi son azumtar su, saboda koyaushe ai ma shi magana ita ce abin gabatarwa bisa aiki. Wannan ko magana ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wancan ko hadisin na Aisha da ya gabata gare mu, wanda aka ce Malikawa suna da hujja a cikinsa, shi aiki ne, shi ko aka samu ta'aruri bainal qawli wal fi'li yuqaddamu al qawlu.
وعن ابن عباس.
An karɓo daga Abdullah ibn Abbas, Allah ya kare da gare su.
قال قال رسول الله
Abdullah ibn Abbas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya barin azumi a kwanuka farfaro wala safarin, a halin zana gida ne ko a halin tafiya, ko tafiya yake yakan yi azumin 13, 14, 15.
أيام البيض في حضر باب النساء.
Wannan hadisin nasa zahirinsa ya yi ta'aruri kenan da hadisin Aisha da ya gabata, wanda yake cewa wato baya damuwa waɗanne ne ya azumta, tunda wannan ya ƙaidance. Illa iyaka kama a irin nan Aisha ana ganin abin da ya shafi zaman gida ta fi kowa sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai abin da ya shafi lamarin manzon Allah ne na zaman gida, to ta fi kowa sanin manzon Allah, dan ta fi kowa lizimtarsa dangane da haka. Amma abin da yake ya shafi tafiya kuma, to wannan sai ya zama sauran sahabbai da yawa sun fita. Illa iyaka Abdullahi ibn Abbas sannan annabi ya wafati ma ai ana ganin cewa yana ƙarami, ba dukkan tafiye-tafiye ne ake da shi ba, tunda yana ƙarami, girmansa bai kai ba. Illa iya sai yasa hadisin sai ya zama kenan kamar mursali ne, mursalin sahabi ne. Amma mursalin sahabi wannan malamai sun gama akan cewa za a ɗauke shi akan cewa kamar muttasili ne. To rawahu Nisa'i, Nisa'i ya rawaito hadisin bi sinadin hasanin, da sinadi kyakkyawa. Nan faddara sa'ima, babu farlan wanda ya buɗe baki ga mai azumi, wanda ya ba mai azumi abin da zai buɗe baki da shi, ko ya ba shi abincin buɗe baki.
وفضل السائل الذي يؤكل منه.
Da farlan mai azumi wanda ake cin abincin buɗe baki a wajensa, mutum ya azumi ya tara ‘yan uwansa masu azumi su buɗe baki ya kawo abincin.
ودعاء الآكل.
Da kuma cewa ana so shi wanda ya ci abincin ya addu'a ga wanda aka ci abincin a wajensa.
وعن زيد بن خالد.
Shi mai abincin a yi masa addu'a. An kama daga Zaid ibn Khalid al-Juhani.